بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa. Wannan shine mai da tsohuwa yarinya. Duk tsufanki, duk yanayinki, kai duk infection ɗinki ma, ke duk basir ɗinki, ke duk rashin sha'awarki, ki haɗa wannan haɗin, ki amfani da shi. In dai abin da ya shafi tado da ɓuɓɓugo da ɓulɓulo da sha'awa ne na jikin ya mace, to idan kika ga kin haɗa wannan baki samu wannan abin da muka faɗa ba, rikito da sha'awa, bulbulo da sha'awa, tsokano sha'awa, to ki je ki samu likita ƙwararre a yi miki bincike sosai ta yadda za a gane ke matsayinki ma tukunna. Shi ma wani abin da zan baku, an gwada, an gwada, an gwada, an gwada. Allah ya sa ke ma ki gwada. Kuma don girman Allah, idan kin gwada kin ga yayi, kar ki riƙe ke kadai, ba a ruwa. Taimaka ma bayin Allah da suke duniya, mata da maza, ai sorry, mata, yadda za mu gyara auratayyanmu. Rashin ni'ima a cikin ya mace, rashin jin daɗin jima'i da namiji yake da ya mace, yakan haifar mata da wulaƙanci, yakan haifar mata da ƙasƙanci, yakan haifar mata, yakan haifar mata. To ke har idan kika haɗa wannan kika samu bakin zaren, wata ma da Allah ki bata bakin zaren. Abu ne masu sauƙin samu, kullum ina faɗa, duk abin da za mu baku masu sauƙi ne. Wani abu da wani abu za a haɗa a samu wannan mai da tsohuwa yarinya cikin ƙanƙanin lokaci. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, mu za mu ce su kira insha Allah. Allah shi datar da mu. Mai da tsohuwa yarinya, ki samu lemun zaƙi guda 5. Kun san shi ai, maimai ne. Lemun zaƙi guda 5, kun rubuta? Zaƙi guda 5. Sai ki matsa ruwansu a wuri mai tsafta, ki samu kofi ko kwano ko roba, ki matse wannan lemun zaƙi guda 5, ruwan kawai. Bacin kin matse, nan kuma gefe guda za ki samu kanumfari. Sai ki samu kofi ƙarami, sai ki zuba kanumfarin a ciki, sai ki ɗan jika shi ya samu kamar minti 15 ko minti 20. Ba a jike ba kuma faffasa shi za a yi ba, a'a, hakan nan shi yadda yake a tsitsi za ki zuba, ki bar shi ya jiku minti 15, 20, 25. Sai ki kwashe kanumfarin ruwan, sai ki zuba shi a cikin wannan ruwan lemun zaƙi da kika matse guda 5. Bacin kin zuba, sai ki samu madara kowace iri, in dai ta ruwa ce. Madara kowace iri ta ruwa, kamar gwangwani guda. Sai ki zuba a cikin wannan ruwan lemun zaƙi da ruwan kanumfari. Idan kin zuba, sai ki samu zuma kamar cikin ƙaramin cokali, sai ki ɗebo, sai ki zuba a cikin wannan ruwan Lemun zaƙi da kanumfari da madara da kika zuba, sai ki ebo zuma sai ki zuba a ciki, sai ki juya. Kar ki sha wannan haɗin. In kin haɗa shi, kina ɗan iya sa shi a cikin ɗan guri ya ɗan yi sanyi kaɗan. Kai ya sanyi sosai. Bayan sallar isha'i sakaniya sai ki kwankwaɗe. Kafin ki kwankwaɗe sai kin yi bismillah, sai ki ɗauki kofin nan ki bismillah ki kwankwaɗe. Ki kwankwaɗe. To in kika kwankwaɗe, to Allah kyauta. Wannan haɗin ina gaya muku, wallahi duk yadda kika jera kwana 12 ko 14, sati 2 kullum kina wannan. To in dai ba bakin ciki kike mana ba, wallahi sai kin yi lafula ta musamman kin mana addu'a. Wallahi. Kuma ki gwada, ki fara daga yau. Allah gyara mana gidajenmu. Allah gyara mana matayenmu. Allah ba mu abin da za mu ba ku mata. Muna muku fata alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da danna ƙararrawa. Sai mun ji ku. Ma'assalam.